Cikar kamalarsa, wanda ya bar dukiyarsa gaba ɗaya, idan ya same ta baya zuwa ya yi ta a ƙasashen duniya. Sai dai ya yi a 'yan ƙasansa 'yan Najeriya su amfana. Dalilin wannan, kasan sha'anin ɗan siyasa, a raina sai yake burge ni. To yanzu wannan zancen burge ni da ƙauna ma ya koma soyayya, ji nake kawai idan fa ban yi auri Dangote kuma na zauna da shi a matsayin mai gidana ba. Shi sa ma nake rasfa masa yake kiran shi da Your Excellency Sir. To zan iya samun matsala a cikin rayuwata.
ASU Media, gidan gaskiya da adalci. Salamu alaikum masu kallo da sauraro, ko kuma ce masu bibiyan wannan shafi namu na ASU Media TV. A yau muna tafka muku da babban baƙuwa ce wanda ta yi fice a harkar hidiman gwagwarmaya, musamman a hidiman siyasa da kuma hidiman waƙa na siyasa. Wacce aka fi sani da Honorable Aishatu Gimbiyar Mawaƙa, wacce ta fito daga jihar Bauchi. Sannan za mu gabatar muku da wani babban abun da take tafe da shi, wanda ni a ganina dai ina ganin babba ne, amma ita bata gan shi a matsayin babba, kuma tana ganin abu ne mafi sauƙi a wurinta, amma aka ce magana a bakin mai shi ya fi daɗi, wanda abu ji daga bakinta. Assalamu alaikum wannan gishi daɗe.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Duk da dai na bayyana sunanki na faɗa, amma za su an ce waƙa bakin mai shi ya fi daɗi, za mu zo mu ci asalin sunanki daga bakinki.
To da farko dai masu kallo da saurare, kamar yadda kuka sani, sunana Honorable Aisha Haruna. In bracket ana kira na da Gimbiyar Mawaƙan Bauchi. Na yi contesting House of Assembly Bauchi Local Government 2019 as far as Zungur Galambi constituency. Kuma a halin yanzu ko in ce muku ana kira na da First Lady.
To Hajiya Aishatu Haruna Gimbiyar Mawaƙa kuma Honorable. Masu sauraro zo su ji me ke tafe da ke wannan kafa namu na ASU Media wannan karon.
To alhamdulillah, abin da yake tafe da ni saƙona zuwa ga 'yan ƙasa kuma da masoyina wanda nake jin ina ƙaunarsa, kuma ina tunanina shi ma masoyina ne, yana ƙaunata, wato maigidana kenan, Dr. Alhaji Aliko Dangoten Najeriya. Ni ina ƙara masa da Refinery Management Petroleum Agency Chairman na ƙasa.
To a wannan irin wasu zakin san aka ce kana tare da mutum ko kuma kana ce masa mai gidanka, kuma ka aka ambaci kuma soyayya a ciki. Akwai soyayya wanda ake yi na mai gidantaka, akwai soyayya wanda ake na 'yan uwantaka, akwai kuma soyayya kuma na gaman jini, akwai kuma soyayya wanda ake yi na soyayya cewa ina son wani, wanda shi kan burin masoyin shine aure. Wanne kike masa ya guda ɗaya?
Alhamdulillah, ka fasa min ƙurjin da yake cikin zuciyata, Alkasim. A wannan kafa dai ta yaɗa labarai ta media, abin da nake so in ƙara maka da cewa abin da ka gaya min, gaskiya ni a zuciyata na daɗe ina ƙaunarsa. Ba don komai ba, yanayin yadda yake gudanar da al'amuransa wa jama'a. Da kuma ya yi fice, wanda kuma shi kaɗai ne zakakurin mutumin da zan ce wanda ya kai cikar kamalarsa, wanda ya bar dukiyarsa gaba ɗaya, idan ya same ta baya zuwa ya yi ta a ƙasashen duniya. Sai dai ya yi a 'yan ƙasansa 'yan Najeriya su amfana. Dalilin wannan, kasan sha'anin ɗan siyasa, a raina sai yake burge ni. To yanzu wannan zancen burge ni da ƙauna ma ya koma soyayya, ji nake kawai idan fa ban yi auri Dangote kuma na zauna da shi a matsayin mai gidana ba. Shi sa ma nake rasfa masa yake kiran shi da Your Excellency Sir. To zan iya samun matsala a cikin rayuwata.
A wannan soyayyan da kike masa, akwai wani gaba da kika taka kamar masani yana da masaniya a wannan soyayyan, ko kuma akwai wani saƙo da kika taɓa aikawa ko makusancinsa ko kuma wani na jikinsa da zai san cewa akwai wannan soyayya ko wacce makamancin da ke masa wannan soyayyan?
To alhamdulillah, saƙo dai da zan ce maka na aika da shi shine akwai lokacin da ni fa saboda ƙaunan da nake masa shekaru 6 da suka wuce a baya ma na yi tattaki har zuwa Obajana kamfaninsa sau uku ko da Allah zai sa ni da shi kawai a can. To hakan bai samu ba. To kuma sai nake ganin ba ni da wata kafa ko wani nashi na kusa wanda ya wuce min social media. In baje koli na, saƙo na ya isa zuwa gare shi, ya tabbatar da irin so da ƙaunar da nake yi masa.
To a taƙaice dai kenan bai ma san kina yi ba.
Gaskiya ba wai bai san ina yi ba, ni a zuciyata kawai na san ya san ina yi saboda yana ganin activities ina kala kala. Kuma bayan haka so uku da ka sanin nan ina mafarki da dausayi ne kawai na gidan aljanna ma an ɗaura mana aure da shi har ma mun tare. To saboda haka kenan ya sa nake gaya maka cewa ni wannan so ne, so ne na haƙiƙa da ƙauna a tsakanina da shi.
To ta wane fuska kike kallon yiwuwan wannan lamari naki?
Na fawwala wa Allah kayansa, kuma alhamdulillahi mahaifiyata tana nan tana min addu'a. Kuma in sha Allahu ina gaya maka wannan abu dai ya tabbata, da izinin Allah za a yi shi.
To akwai kuma yanayin da ake samu, wasu za su ga cewa ba ɗan siyasa ba ne shi, bari a ce ke ɗan siyasa ne, akwai wani gudunmawar da za ki ba shi. Shi ɗan kasuwa ne fitacce wanda ya riga da ya kai ƙololuwan ƙoluwa wanda ba zai nemi wani agaji daga gurin ki ba. Na farko kenan. Na biyu kuma ɗan kasuwa ne fitacce wanda mutane za su iya kallon cewa kina masa wannan soyayyan ne ko don abin hannunsa.
Ita so ai ina gaya maka duk yanda so yake ba a yin ta don kuɗi. Ana yin so ne akan abu gida huɗu: addini, ana yi akan kuɗin arziki, ana yi akan kyau, ana yi kuma akan dangantaka. To alhamdulillahi ni soyayyar da nake masa ina son shi ne, so ne na haƙiƙa da ƙauna a tsakanin shi.
To daga ƙarshe wani saƙo za ki ƙulla jimlatan wa masu sauraro akan wannan ƙuduri naki da kuma himma da kika sa a gaba ko kuma buƙata naki?
Wannan Wannan himma da buƙata ta wani har na yanke hukunci ma don mun je fadar mai martaba Sarkin Bauchi mu kai masa ziyara ya sa albarka. Kuma alhamdulillahi abin da nake faɗa, wannan aure dai za a ɗaura shi ne a fadar mai martaba Sarkin Bauchi don har an riga an fixing date nan da kwana 191 da izinin Allah a watan 10, 25 ga watan 10. Kuma alhamdulillahi duk masu kallo da saurare, masoyana, masoyan Alhaji Aliko Dangoten Najeriya, wannan bidiyon ina so ya tafi zuwa ga mai gidana ya san halin da nake ciki da irin ƙauna da soyayyar da nake nuna masa a rayuwa. Kuma na tabbatar da cewa duk inda masoyinka yake masoyinka ne. Idan baka zauna da masoyinka ba za ka zauna da maƙiyinka. Saboda haka shi masoyi ba a guzuransa, haka kuma ba a guzuran maƙiyi. To ni masoyina ne kuma ni ƙaunarsa ce ni.
Duk da dai na ce tambaya ta ƙarshe, amma kuma a cikin wannan maganar kin ya sa na wani tambaya ƙara bijiro mun inda yake cewa an saka date, watan har an buga kati kenan ma.
Insha Allah.
Ba tare da masaniyansa ba.
Insha Allah. Ai ina gaya maka ta wannan kafa ba abin da ba zai ji ba kuma ba abin da ba zai sani ba.
To da ƙarshe za mu iya cewa Allah zaɓa mafi alheri. Muna kuma miki fatan alheri.
Amin.
To masu kallo da sauraro, kun dai ji yanda hirar namu ya kasance tare da Honorable Aisha Gimbiyar Mawaƙa wadda take daga jihar Bauchi, wanda ta nuna ƙudurinta da buƙatunta na ganin cewa ta auri fitaccen ko kuma hamshakin mai kuɗin nan ɗan kasuwa a Afirka, watan Alhaji Aliko Dangote. To masu kallo da sauraro, za mu so mu ji views ɗinku ko kuma mu ji mu ga naku ra'ayin a cikin comment section. Allah ya tabbatar mana da alheri, ita kuma Allah ya zaɓa mata mafi alheri.
Amin dan girman zati, ina godiya da fatan alkhairi.
ASU Media, gidan gaskiya da adalci.